Dogon Messi, kamar yadda kake amsar saƙonni na masoya, to a wannan lokacin ma akwai wani bawan Allah da garin Daura, Alhaji Gambo Shiroki Daura, mai gidan ɗan gidan Alhaji kenan. Eh, mai gidan ɗan gidan Alhaji ya aiko maka da ₦5,000, ya ce a baka. Me zaka ce masa?
Alhaji.
Alhaji Gambo Shiroki.
To, assalamu alaikum. Da farko dai za mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kowa ya yi mu. To Alhaji Gambo, na godiya, Na godiya sosai sosai.
Garin Daura.
Allah ya bar zumunci, Allah ya buɗa, Allah ya ji kan mahaifa. Na godiya sosai, Alhaji Gambo.
To Alhaji Gambo, ga saƙonka ya isa wajen Dogon Messi kamar yadda ka umarta, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Idan duk wanda yake so da aiko da saƙo dai, kamar yadda muka ga muku, ƙofa buɗe take ga duk wanda yake so ya ba da saƙo. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Gambo Shiroki, mai gidan ɗan gidan Alhaji, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
To jama'a, Sunana Aliyu Muhammad. Masu kallo, kamar yadda aka saba, gani tare da Autan Ebbiyat, dan dambe daga ɓangaren Gurmada, wanda zai fafata dambe da ɗan Aliyun ɗan Shago daga ɓangaren Jamus ranar Ladi, dambe da ₦200,000. Za mu ji daga bakin Autan Ebbiyat, da cewa dai daga jiya, daga ji na ce ɗan Aliyun ɗan Shago, na ga gabansa ya faɗi dam. Na ji gaban ka ya faɗi, Autan Ebbiyat. Na ko iya kallon kyamara ba ka yi, ka kalli kyamara mana.
To in ce ma kyamara ne.
Eh, ka ce wa kyamara baka jin tsoron ɗan Aliyu. Eh, na yi daga ji na ce ɗan Aliyu, sai na ji gaban ka, ina daga nan ina jin gaban ka yana dam dam dam.
Gaskiya ne.
A wata ɗabiyar kana dambe na ₦200,000 kai ɗan Aliyu ranar Ladi. Me za ka ce wa masu kallo?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An kallo masu kallon mu, Gurma da Kudu Jamus.
Eh, ka ɗaga murya saboda masu kallo su ji me kake cewa.
Ina ma kowa fata da kare. Dan na da ɗan Aliyu ba yau za a fara ba, ko kuma ba yanzu za a fara ba. Ɗan Ali ya san waye ta biyar.
Autan ɗabiyar ma ya san waye ɗan Ali ko?
Ni ban san waye ɗan Ali ba.
A'a.
A to
Dan Ali ya san Autan ɗabiyar, amma ɗan Ali, ɗan Autan ɗabiyar bai san waye ɗan Ali ba?
Ni ban san waye ɗan Ali ba.
To tun da haka ne, nawa da nawa kuke da shi?
To kai ma ka sani, ba sai na haɗi ba.
A sai ka faɗa, ni ba zan sani.
To ni dai na san na mai kisa biyu, kuma ka san kowace kisa ce wadda
Shi kuma nawa ya maka?
Ni bai mun wata batun da kaɓe min ƙawaya, kuma sai da ya zanga dama. Ni ban taɓa mai kisa wadda ta zanga dama. Abin da ka sani ne. Na mai kisa biyu, kuma ko ai idan bai ba kisa, ka san dole a ɗari dole kore yaushe sai ya yi ta. To kaga ko ni ban san waye shi ba, tunda ba bai taɓa korata ba.
Yanzu wannan dambe wannan dambe da aka samu ranar Ladi, dambe ne ₦200,000 kai da shi.
Kuma ni buge shi ne kore shi
Eh, na san 200,000 Autan Yabbe ba nan bace. Ya kake kallon wasan?
To ba abin da cewa ga wasa, dai Allah ba mai rabo sa'a. Don ka san kana taka Allah na tashi. Don ba dambe kamar mace mai ciki ne, ba a sa abin da za a yi ba. Amma ina fata Allah ba nasara gare shi.
Kun taɓa yin damben kuɗi?
Sali? Eh, na buge shi dan min 100,000 na.
A nan jihar Nasarawa? To gashi wannan da ₦200,000 ne ma an ƙara samu ku.
Kuma yalla ya sako yanzu ƙara buge shi zai.
A to me yasa kake da ƙwarin gwiwa haka?
A ni ina da shi ne gare shi ko da yaushe.
Eh, wasu za su ce wai
Dan ni a dambe ban taɓa kawo ɗan alima a ciki waɗanda za su buge ni ba don ƙaddara Allah ba.
To wa kake tsoro to tunda baka ɗan Aliyu, wa kake tsoro?
Ba ɗan dambe.
Eh.
Ka taɓa ji ko ka taɓa gani? A ɗan dambe wanda
Jamawa sun ce wai jamawa a daga ta a Autan Yan Biyar. Wai jamawa sun ce wai baka tashi zuwa jihar Kano ba sai da ka ga Ramadan ina injuri, sannan sai sadaf sadaf aka ka tafi jihar Kano.
Wai ni ma haka na ji suna cewa ni ban ma san da rauni shi ba. Ai kuma shi ma akan ya san da akan shi ne.
Eh, to ai
Don da na je babu shi, da na je babu shi sai da na musu kisa biyu. Dambe na uku kisa biyu, sai da na buge mutum biyu. Don su san dai na shigo ne ko shi ko wani dole.
Ai Abin da jama'a suka ce, sun ce ai jin Ramadan ba shi da lafiya ne sannan ka lallaba, wai kad dai a cewa baka je wasu, wai me yasa?
Ba wannan.
Wai me yasa Ramadan ya kai shekara nawa a Kano ba da lafiya, kai yana lafiya lau, baka je jihar Kano ba, an tura ma kuɗi ma ka ki ka je, sai da ka ji Ramadan ba shi da lafiya sannan ka sada sada kan lallaba jihar Kano?
Ni waye tura min kuɗi a Kano?
A Kano? An ce an tuttura ma kuɗi.
Waye shi?
A ya za
A ai to ai kuma tunda an faɗa ma an tura min kuɗi, yana ya faɗa ma wanda ya tura min kuɗi.
Yanzu ko ba a tura ma kuɗi ba, ba za ka je ka nemi fansan a wajen Ramadan?
A'a, ya zan to shi nan an samu na dambe, ka sani an yi sati 2 ana samu na 200,000 ya ki zuwa. To ni a banza ya ɗauki jikina an kai kaina inda yake gidan shi ne ko?
Eh, okay, Kana tsoron
Ya zo nan mana. A duk yan wani wanda ya shigo na ya waɗi.
Dukkan su waye shigo nan ban buge shi ba.
Kana tsoron ka je gidansa kenan.
Duk a'a.
Eh.
Inda yake sai an jaro mai naje Kano, a nan na tashi na je Kano. Sai da muka yi kwana 3 ana haɗa mu dambe bai yi ba.
Eh.
A banza ɗaya rana ya tuɓe ko gari bai kai ba ya kama ni.
Eh.
An yan wani suka ce ba zai mana ce ne sai na yi waɗuwa ba wani abu ne ko na waɗu ba yana ware waɗuwa hannun shi ba.
Eh. Eh.
Kuma damben ko duka ba rama bai buge ni. Don an jaro mai.
Baka rama duka ba.
To ni ya zo nan mana yan gaskiya ne. Ai nan sati 3 a sati 2 ana samun damben 200,000 200,000. Allah ya tuwa wanda ka buge damben kasuwa a banza ma babu ko naira ka zo ka buge 200,000 ma ai karuwa ne kai ko ba. To kuma ya ki zuwa ni sai in ɗauki jikina in kai kaina ni ban san abin da nake yi ba.
A to kenan magana da ta tabbata kenan sai da ka ji ba shi da lafiya sannan ka je.
A ni wallahi ban san da rashin lafiyar shi ba. Na ai wannan shigar ya zan dole don na zan ba shigowa nan zai ba ina nan. To kaga dole ne in tunda yana neman wasa dole sai na ji.
Amma a wata biyar shi din ka bi ko kuma dai kawai taka taka Kano.
A ni ka wallahi shine na ji kuma da na ji na cimma bai da lafiya kwana na 3 na wuce.
To yanzu kenan kana jiran Ramadan ya samu lafiya kenan.
A ni ana neman Allah ya baya lafiya. Don ka san ni ba wanda ya min ba rama ba.
In ya samu lafiya zaka je shi zaka bi shi jihar Kano ko kuma zaka bi shi?
A dole. Ya shirya dai Allah dai baya lafiya dai nake so.
Wato na fahimce ka dai a wata biyar kisan nan da Ramadan ya maka ta tsaya maka garai.
A dole ta tsaya min tunda yaro irin wannan ya bai wanda yake dan zama wuri ɗaya ne dan tashi wuri ɗaya ya buge ni ba rama ba yau ya zama wani abu. Ni ne ba wata yabbiyan ne a arewa ba wanda bai da nan ba.
A arewa. A arewa.
To kuma
Akwai wanda ya kashe ya buge ka baka rama ba irin Ramadan?
ba ka ba ko ɗaya.
Duka arewa?
To waye ne arewa buge ni ba rama ba?
A tambaya nake maka ai ni ban sani ba, tambaya nake maka akwai wanda ya buge ka baka rama ba.
To ai to ni ban san da shi ba babu shi. Ni Alison nake ma Allah ya haɗo da kai ni ban ji daɗin wallahi wannan abin nan rashin lafiyar nan na Ramadan nan. Ni a wannan shekaran ba sai tsallake shekaran gaban buge ba.
Eh.
Allah to duk ɗan uwan shi ba wanda bai da nan ba waye ne ban buge ba babu shi.
Yanzu Ramadan yana ciwon hannu. Yanzu ban da Ramadan wa kake da haushinsa kake so ta haɗa ku da shi a Jamus ko kudu?
Allah ba shi lafiya. Banda to waye nake da haushin shi a kudu a Jamus?
A ai ban san ni ba buga dan ba nake ba ai ban sani.
To ban ni ban da haushin kowa don duk wayannan babu duk wanda ya buge ka kan rama ko ka buge shi ya rama ai baka da haushin shi. Wanda ba o bai ka bashi baka bai bashi. Ni dai ba matsala ta wanda ya buge ni ba rama ba. Shine kawai matsala ta yawwa eh shine kawai matsala ta.
Kawai shi kadai Ramadan ya buge ka baka rama ba.
Shine kawai matsala ta. Amma ni ban da wata matsala da kowa ye. To su waye ne suna cewa alasar mene mene nace ni alasar ba kowa ba ne wurina wanda nawa kisa biyu to wani baki wani dibin mi zan mai babu shine ke nema na yanzu na san ba ni ke neman shi ba shine ke nema na.
Shi Alasan kisa nawa ya maka?
Ya mun ɗaya na mai biyu duwan muke.
Biyu ɗaya kuke. Eh. Amma ya ce wancan lokacin yana yaro ne ka buge.
To yana yaro to ni ko lokaci na tsoro ko a tambaya nake yi.
Eh. Eh. Da kai da Alasan wa ya riga fara dambe?
A to ni sai ta ka tambaya tunda ya ce lokaci yana yaro na buge shi ka ko ni ko lokacin ko da ya zo yana tsoro.
Eh. Ai shi ne ce da kai da shi wa ya riga fara dambe.
A to ni na sani tunda ni ya yana ni wa ya ce wa shi ko da na buge shi yana yaro to ka kenan lokacin da ya yi to ya ce min ina yi ina babba yana yaro na buge shi ko to a nan maraba ko da ya zo.
Yanzu eh watan biyar wai shekarar ka nawa ma kana da fara wannan wasan ne?
Ni Allah yanzu Ali ban ya ƙirga ma.
Ba san shekara nawa da fara wasan ba? Kana ga zaka shekara 10 ko sama da haka?
Gaskiya zan kai 10.
Wai mutane suna cewa wai salon damben autan biyar shine farmaki. Daga an taka za ka yi farmaki.
In to Ali ya waɗi ko waɗi ko mu waɗi ko waɗi ne.
Eh eh
Me ya amfani da me ba kisa?
eh
Kuma ya amfani wahalar banza babu. Ai ga ran zan faɗi in faɗi da ƙarfi na kuma zan buge in buge da ƙarfi ni ina in zai dambe ina wata Allah.
eh
Allah ya ba nasara tun da sauran ƙarfi na ko kuma Allah zai ba mu wani abokin nema na nasara gare ni Allah ba ya to yana da sauran ƙarfi na. Don ni na ummaci ni ban fata ma idan bai aka turmi uku ba a kisa ba. A gani a zan wai na gaji na galabaita a dawo da baya can ƙarshe in haɗi ko kuma
An ga kun yi dambe da dogon Messi ranar Ladin ta gabata. An ga wai mutane sun ce wai an ga ka taka wayar lantarki.
To
Wai me ya faru a damben? An ji wai da aka ce a dawo ka ce ka je ka samu gurin maɗan kana ce a Allah su zo su ba dogon Messi haƙuri a kwance hannu kar a koma. Da gaske ne?
ni wai ni to waye ya ce ya rauni a cikin mu?
Eh eh. A ba wani wai
A yanzu ni shi dogon Messi ya ce ya rauni a hannuwa to kuma shi da ya rauni ni ka ba da haƙuri.
cewa dan saurara ka aka ce wai ka ce ka ba da haƙuri ka ce wai ya dan samo ka daga sai ne ya samo ka?
Ya za a yi ni ba ɗan nan da nake cewa wai waye shi?
A'a daga sai ne ya samo ka ko bai samo ka ba? Dogon Messi.
A'a ni ba da nan masa wanda ke samu na ko wurin malami ka je in dai gaskiya zai baka ba ni zai baka ba.
Eh eh.
Malamin da zai baka gaskiya to ba ni zai baka ba.
To me zai baka?
Zai ce ma in dai gaskiya kana son gaskiya ka samu wai ka ce za ka bugi to ba wata yadda ba ne.
Eh.
Eh dai gaje ka samu wani gurin ma da eh ni ina da shi ne don ban da bakin iyaye.
To a wata yabbe me yasa kake da wannan tabbacin? Eh.
Ina da addu'a iyaye ka gane ai. Ina da zaman lafiya da iyaye na ka gane?
A su ma yan damban duk yawanci suna da addu'ar iyaye.
Ina da zaman lafiya da iyaye na.
Kuma ina nema in samu in nemi kuma abin da Allah zai bani in ba su. To ka ku banda fargaba ga wani namiji ko wani aba da Allah.
Autan biyar, akwai kisan da Dogon Messi yau garkuwan Cindo. An ce kisan nan ta taba muku zuciya.
Ta taba mana zuciya, amma bayan kisan na tana ne mai kisa huɗu, dan huɗu kisa huɗu. Yanzu kisa huɗu ne mai.
A ya ce kisa uku.
Ba ko ɗaya ba.
Ya ce kisa uku kai masa.
To.
Ya ce uku kuke da shi.
Jira mana, nan garin na mai biyu.
Ya ce sai Kano kai
Kano na mai ɗaya, Katsina na mai ɗaya dan min 100,000 wannan ba ma da daɗewa ba. To nawa kenan?
To shi dai uku ya ce, kai kuma ka ce huɗu. Yanzu naka ne.
Ko jiya kowa ko shekaran jiya kowa na gare da aka haɗa masa aka mai huɗu, ya kare ta ni.
Eh, yanzu huɗu kuke da shi ba ko ɗaya.
4-0 muke. Ka ce ya samu Haba da
Eh, to amma yanzu wannan kisan da yau garkuwan Cindo tana nan a zuciyanku cewa za ku rama irinta? Saboda an ce har yanzu ba ku rama masa irinta ba.
A to ai ka san A ni a kisa da yawa garkuwa wadda ne mai tayi tunda Kano duka ɗaya ne mai, Katsina duka ɗaya ne mai. Kaga duk wayannan ai kisa nawa, wacce kisa ta yawa garkuwa? Duk wanda Kano da buge sai da aka ɗauke shi, Katsina na buge sai da aka ɗauke shi, garkuwa da kanshi kuma ya rama bayan mai wannan kuma garkuwa ya rama da kanshi. To haushi me muke ji gare shi?
Yanzu ba ku da haushin kowa a Jamus?
A mu ba mu to ai dama matsalan mu a buge babban mu ba mu rama ba, bai rama ba. To garkuwa duk yaran da suka buge shi ya rama.
An ji yaran nan na Jamawa suna harin Dogo Mai Takwasara. Dogo Mai Takwasara babba ne a gare ku. Kuna jin zafin wannan abu?
Gaskiya ne. Kasan mi ai da dama ana da wannan, don kasan da mu biyu, mutum biyu ne za a taɓa mana yanzu da halin da ake ciki. Mutum biyu za a taɓa mana waɗanda dole sai mun nuna mun nuna an taɓe mu. Duk wanda ya taɓe garkuwa ko ya taɓe Mai Takwasara, kasan wannan ya taɓe mu dole. Dole ne mu ma sai mun nuna namu a ban gare shi.
Na mu da ku koma jin.
Yawwa. To dambe ne, kasan ba abin da babu da bai kasancewa.
Yanzu ba abin da ka sai yanzu Dogon Messi ko in ce dan Alin dan Shago dan manka da shi ranar Ladi wanda za a fafata na naira 100,000, me za ka ga Gurmaɗa mun za mu kulle da shi?
To kullum ɗaya na makwa ba ta alkhairi. Kuma kowa huta kwa ji daɗin sa dai da Allah, in Allah sai ya da Allah da zan buge shi. Da dan Qur'anin manzon Allah. Dan kasan ɗan adam bai sai ya ce wai abu kaza zai faru ba, ba ya sa Allah.
Yanzu kuna 2-1. Yanzu ranar Ladi kana nufin za ta zama 3-1 kenan?
Zan mai uku insha Allah.
Ko kuma ta zama uku, ko kuma ta zama Ta zama 2-2.
2-2.
Eh.
To gaskiya Allah ba abin da bai iya ba. Ba abin da ya gagari Allah. Shine kawai.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna ta mu kenan da Autan yan biyar ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa wanda za su fafata dambe na naira 200,000, damben mai girma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya AA Sule a gidan damben Idris Ɓanɓarewa da ke Maraban Nyanya. Masu kallo, assalamu alaikum, za mu iya cewa sai kun zo a ranar Ladi. Assalamu alaikum wa
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai. Tsira da aminci da daraja da karama su ƙara tabbatuwa ga halittar da Ubangiji bai yi kamar sa ba, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau ma dama ta ƙara zuwa muku al'ummar duniya baki ɗaya. Babbar cibiyar magungunan gargajiyan nan ce taku, wato Dabino Herbal Medicine da ke ƙasar birnin Zazzau, ma'ana Zaria kenan a Kaduna State, birni kenan. Al'ummar duniya baki ɗaya, shahararren wannan kamfani da ke birnin Zazzau ya tanado muku magunguna waɗanda suka yi daidai da matsalolinku al'umma, wanda insha Allahu idan aka sha ana samun waraka da yardar Allah. Wato Dabino Herbal Medicine cibiya ce wadda take ba da magani da sharaɗin addinin Musulunci. Shi yasa nake cewa ku zo mu garzaya kwanmu da ƙwarƙwatanmu domin samun waraka da yardar Allah. Dr. Alhaji Umar Herbal Medicine ya yi suna da shahara ne wajen magance kowace irin matsala idan ka zo da ita da yardar Allah. Kuma cibiyar tamu ba waje ɗaya ta tsaya ba, ta zaga ko ina birni da ƙauye. Cikin matsalolin da wannan ƙungiya take magancewa da yardar Allah su ne wanda yawancin al'ummar duniya muke fama da su, su ne kamar haka: akwai basir mai tsiro, basir mai sa kumburin ciki, yawan hutu, kashi da jini, basir mai sa fitar baya, taurin ba haya, kashin majina. Wannan kaɗan daga cikin illar basir kenan. Don haka al'umma sai mu kula da lafiyar mu, domin an ce lafiya jarin ɗan adam. Ɓangaren sanyi ma kuwa, Dr. Alhaji Umar Herbal Medicine ya shiga yayi bincike domin magance kowace irin matsalar ku al'umma. Toilet infection, rheumatism, ma'ana sanyi yana zuwa yanayi kamar haka: ƙaiƙayin matse matsi, ƙurajen matse matsi, rashin ƙarfin gaba, ƙanƙancewar gaba, zafin fitsari, jin zafin yanayin saduwa da iyali, ƙurajen farji, ƙaiƙayin farji, bushewar gaba, zafin al'ada, ciwon baya, ciwon mara, ciwon jijiyoyi, fitar farin ruwa, ƙarancin manni a mara, Tsinkewar mani, fitar da jini, amosanin mara da dai sauransu. Illar sanyi kenan a taƙaice. Dr. Alhaji Umar Dabino Herbal Medicine ba iya nan kaɗai ya tsaya ba. Ina masu olsa, ma'ana gyamban ciki, kuma ga dama ta zo gare ku. Matsalolin olsa kamar haka: ƙunar zuciya, ciwon ƙirji, ciwon baya, zafin ciki mara adadi, mai sa jiri, mai sa nauyi mara dalili, sauyawar ɗanɗano, baƙin jini a ba haya, rashin numfashi mai kyau. Naku kenan masu olsa da yardar Allah. Masu typhoid da malaria, mun sani dai yawancin al'ummar duniya ita ce babbar cuta a gare mu, kuma muna fata Allah ya kawo mana waraka da yardar Allah. Typhoid da malaria yanayi ne kamar haka: ciwon kai, rashin ƙarfin jiki, kana yawan jin amai, yawan gajiya, kana yawan jin sanyi da tari, yawan ciwon kai. To idan Allah ya sa ka yi amfani da wannan magani mai suna Dabino Herbal Medicine, da yardar Allah, Allah zai sa ka rabu da wannan matsala taka. Dan neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a reshikan mu kamar haka: Kaduna State, babban birnin mu Zaria City, sai a garin Abuja Zuba ɗan Kogi Rinji. Kuma daga ƙarshe, duk wata matsala da take damunka wadda ta yi saɓani da wadda muka yi jawabi, za ka iya neman mu akan nambar waya kamar haka: 08035993274 ko kuma 08022377277 ko kuma 08101984415 ko kuma 08085291516. Naku har kullum Suleiman M Sani, uban Halimatin Sa'adiya, uban salo na birnin Zazzau na.